Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da zafafan raddi wanda malamai, musamman matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, suke ci gaba da yi a jihar Bauchi a sakamakon sakin bakin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yau za mu kawo muku ci gaba da wa'annan karatuttuka na raddi tare da matsin lamba game da wannan abubuwa da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi, wanda wannan abin da yake yi wasu mutanen wanda wannan radde-radden da ake yi, wasu mutanen suna gani kamar wani ƙulli ne da ya sa wa'annan malamai suke yin wannan abun, wanda kuma ba haka ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce wasa. Idan aka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ranka ma za ka bayar a kansa. Ranka za ka bayar a kansa. Duk da irin cin mutunci da rashin kunya da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi ga Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya. Amma ba a taɓa ganin cewa an fito an dinga irin wannan radde-radde ba, sai da ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tukun aka yi wannan. Wanda in Allah ya yarda yanzu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV za a ji yacca kusan za a yi shi cewa an kusa kai Dr. Idris Dutsen Tanshi ƙasa akan taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za a ji irin manya-manyan maganganu da wa'annan malamai suka yi tare da kuma yi masa munanan addu'a ta ko ta ina, saboda abin ya wuce wasa. A yi sauraro lafiya.
Allah da kuka ce wani sa'in yana zaune a kan al'arshi, wani sa'in ku ce yana zaune a kan kursiyu, wani sa'in ku ce kursiyu gurin kafafun Allah ne, wani sa'in ku ce a kowace sama akwai kursiyu, Allah yana da kursiyu guda bakwai, akan wanne yake zaune? To ku da kuke da wannan rubabban tauhidi, ku da za ku kuna magana tauhidi, kare haƙƙin Allah, tauhidin kuma fa na farko akan shirka aka kasa shi. Saboda Ibn Taymiya ya ce akwai Allah Rabbu, akwai Allah Ilahu, akwai Allah mai asma'u da sifatu. Ku gaya mana a cikin hadisi ko da rababbe guda ɗaya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗaya daga cikin sahabbai ya ce tauhidi kashi uku ne: akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma'i was sifati. Akan wannan kuke tafiya. Tauhidin na farko an asasa shi akan tubalin bid'a da shirka wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kai ne zaka zo ka ce an ce ka nemi taimakon manzo Allah, ka ce wai an yi shirka wa Allah, alhali in ka ji kashi zaka nemi taimakon shadda, in ka ji bacci zaka nemi taimakon gado, in ka ji batsin ya yanzu dai Allah ya hada daga yau, Allah ya sa iyalansa su ji suna ji, matansu su ce a daga yanzu ai ba ku a buƙatar taimako, kar ka ƙara fito tona a garin ka tafi can ka nemi kanka. Allah ya sa su yi musu haka. Kana akwai wanda zai yadda na wannan ƙarshe aka rauka na gama na wani na ƙarshe. Ya zo ya yi ranar amarci, ya cika irin wannan gemun nasu ba gyara, kun san ba su gyarawa. Kai maimakon ka cika ka dan daidaita shi ka gyara shi, kawai sai ya zo yana ma amarya ta ce wallahi no, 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 ni wallahi ba ka kusance ni da wannan abun ba kai baya. Yana zuwa ƙarfe 12 ya fito, ya ga wani sunan shi Umaru mai shagon aski, ya ce dan tsaya da Allah Umar, wait, wait, wait. Ya ce me faru? Ya ce da Allah nan nake so ka saisaita min shi. Ce me faru? Ya ce malam sunnan, ya ce a wata sunnar tafi wata, aske shi. To Allah ya dafa mana, Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lakcan mu ta zaka sanar insha Allah an tashi zaka faɗi sunan gurin da sauransu. Lakcan da za mu yi ba gobe ba, amma insha Allah sai jibi da yardan Allah insha Allah. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri wa miqdaril azim. Assalamu alaikum. Amin. Saboda isar annabi. Sheikh ya gajiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam wai? Okay.
Da wannan ba zan ce doguwar lacca ba, gajeriyar lacca mai daraja mai albarka. To yan uwa musulmi, saboda yanayin lokaci ba zan yi taliki ba, kawai kai tsaye zan je ga Shehu Malam Burhanuddin akramakallah, bismillah, saboda yanayin lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. صدق الله العظيم. ‘Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da wannan runduna ta tawaga wanda dare da rana, ruwa da iska, zafi da sanyi, mun lashe takwabin, wato ba da mu daina faɗa ma duniya wani rauni da aka mana na taɓa masoyinmu, masoyin Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ba da mu taɓa barin magana akan wannan waƙi'a da ta faru ba, kuma da kunyata wa'innan wahabiyawa. Dama akan haka aka gini mazhaba na wahabiyanci, wanda ma'assasinta shine Muhammad ɗan Abdulwahab. Idan kana karanta littattafansu duka, da ka ga wato gaba ɗaya duk abin da ya shafi girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ɗan Abdulwahab ya zo ya rushe shi. Abin da ɗan Abdulwahab ya zo gina wahabiyanci kenan akai, kuma akai suke, kuma ita ne aƙidansu. Alhamdulillahi, an yi walƙiya, in ji Malam Bahaushe. Eh, wai an yi walƙiya an ga menene ake cewa? An ga mugu. To an ga mugaye. Alhamdulillahi, abinda Izala ta yi a ƙasan nan, wallahi kamar yadda shi Malam Abulfati ya faɗa, wallahi ya daɗa tabbatar da cewa su maƙiya annabi Muhammadu. Sabila da mun ji mamaki, mun ji mamaki irin wannan, wai ɗan uwanku ya yi kure, ba kure ba kuma ganganci, duk da mun san akan haka aka gina tafiya, amma dukkan ku suka haɗa baki lokaci guda suka ƙaryata kansu. Da sun tsaya kamar da gaske, lokaci guda suka zo suka zame suka ce wai tauhidi ne. Abun mamaki, akwai wani buwabi a Nijar, a Damagaran, wani wanda ka gan shi kamar sabon tuba, wallahi wayan yana tafsiri, wallahi da ka san sabon tuba haka maganar sai ke. Wai abun mamaki, wai jiya sai na gan shi shi ma ya ɗauko hoton wannan mutumin mu na Baucin ya makala. Wai da ya gama siyakin maganarsa, wallahi kai ka ce dai gaskiya, yana ce su sunna an gine su ne akan faɗan gaskiya, an gine su ne akan kaza, wanda suke aka gina su akan son zuciya sai ɗariƙu shehunai. Idan Shehu ya ce abu, to ko abun na da gaskiya ko bai da gaskiya, haka abun take. Ya gama faɗan haka, su amma akan gaskiya suke. Sai kawai ya ce wai abin da wannan mutumi ɗan uwansu na Bauchi ya faɗa, haka ya faɗa, ya kira wai ɗan uwanmu. Wai 'yan ɗariƙa sun tashi suna magana a kai, wai dan shehunansu ne. Alhamdulillahi, duk wanda yake sauraron maganan nan ya san cewa ba mu ma magana ma akan mu shehunanmu, tare da cewa abin na mana ciwo, amma an taɓo wurin da ba su muke kallo ba, kuma haka suka koya mana. Sabila da haka ya gama son zuciyarsa, wai ɗariƙa ita ne take magana kaza kaza kaza, sai zo dinga bakin ɗin wannan mutumi. Ni na rasa ma da me ma da ka kare shi, wai wannan magana tauhidi ne, na tun mu rasa menene ake maganar tauhidi a ciki. Sannan shi wannan yaro wanda muke masa albishir da cewa Shi da jin daɗi da shi da ɗan uwansa har su mutu su je Allah ya sa su a can ƙarƙashin jahannama alfarman manzo Allah. Shine wannan yaro matsiyaci ɗin nan wanda yake neman suna. Ka samu suna kan, eh, ka samu suna, amma kar ka mance duk sunan da zaka yi wallahi baka yi shedan ba. Eh, baka yi shedan ba. Amma shedan kullum aka kira shi da sunan tsinuwa ne da la'anta ake kiransa. Kuma duk sunan da zaka yi baka yi Abu Lahabin ba. Ya yi suna, hasali ma ga sunansa rubuta a cikin ƙur'ani, amma da me ake ambatanta? Da la'anta ake ambatanta. Shi ma ya fito yana sake magana cewa har yana kama sunan Bala Mace, yana kama sunan Bala Mace da shi da wani mutumi. Wai abin da suke faɗa cewa yana jaddada cewa da su zo su yi muƙabala, wai shehunan ɗariƙa sun faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani har na ɗauko wata safa da kayi na ƙarya. Yawwa, wai waliyai, wai an ce waliyai suna da sufofin Allah. Shi kuma wanda yake masa maganin ya ce, ah, ba ka tsammanin da su iya bayani, ba ka tsammanin da su iya ɗaukan tawili? A'a, suna so ne a ce annabawa matsayin Allah suke da shi, daga nan yesu ma su da za mu hauro da waliyansu su ce su ma matsayin Allah suke da shi. Sabiya da haka waliyai ba wani sufofin Allah da suke da shi. Wannan maganan in aka zo aka zauna, wallahi yan ɗariƙa ba za su iya kare wannan magana ba a cikin Jawahirul Ma'ani. Alhali fa shine wasu matasa suka je suka same shi fa, Allah ya sa duniya ta ci gaba, aka dinga haska shi. A kai ko wannan yaro na mai sunan anguwa a yawa, eh, shine to wai mai sunan anguwa a Kano ɗin nan, yawa, shi to yawa. To sai yake cewa lalle wannan maganan ba hali a ce wali na da sifan Allah, wannan magana ba bare ɗauka ba, wannan kafirci ne, subhanallah. Alhali kuma ke ga su ne fa suke ɗaukan kafirai ma, kafirai ba fa wali ba, kafirai ma su a wurinsu suna da sifofin Allah. Kafirai a kafiran ma mushrikai. Wannan haka yin izala suka tafi akai, shine maganar tauhidi. Yanzu kana ce musu Allah ya ce tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, biyadihi ɗin nan da su ce maka alkhairin Allah ya yawaita wanda mulki yake hannunsa. Mu kuma malaman mu suka ce a wanda mulki yake ikonsa, sai ce maka hannu Allah ya ce yake da shi. Sabiya da haka to wata irin hannu ya ce, tun da ya ce na da hannu a tabbatar masa abin da ya tabbatar ma kansa, a tabbatar masa. To kaga a ka'ida tun da hannu dai mun san kafirai ma suna da hannu. To kaga ba su suka tabbatar wa Allah abin da kafirai ma wannan sifan da suke da shi, ko ba kawai Shehu afwan i kafirai suna da hannu kuma sun ce Allah ma na da hannu.
Su kuma sun ce ayyadu aljari'a ne, in ji yan Izala.
Yawa.
Wai kafiran ma nasu aljari'a ce.
To kaga to hannun ma yadda na kafirai din mai gaba, hannun mai gaba, yawa haka suka faɗa, hannun mai gaba, kaga irin na kafirai haka yin izala suka faɗa, hannun mai gaba ne.
Mai gaba ce. Haka su ma Izala suka ce.
Kaga to kuma wai mu kuma an jana cewa wai mun samu, wai mun ɗauko muƙamin, wai su mun ce waliyai suna da sifofin Allah. To in baka sani ba, shi Allah kamar yadda ranar muka faɗa, duk abin da muke buƙata, duk abin da muke buƙata, Shehu Nasir ranar yayi wannan karatun, duk abin da muke buƙata wanda Allah ne yake ba da wannan abu, to Allah ya sa wannan abun a hannun bayinsa. Duk abin da kake nema na Allah kamun kaza, Allah kamun kaza, wallahi Allah ya bayar a hannun bayinsa. Kuma banda ma hauka, ga hadisul qudsi, Allah yana tabbatarwa cewa dai tambayi mumini a lahira cewa marirtu walam taqudni, na yi rashin lafiya baka gaishe ni ba.
Mumini dai ce, Ubangiji ya da ka yi rashin lafiya kana ubangijin kowa da komai? Sai Allah ya ce, abdi fulanu, bawa na wani, kad marida, ya yi rashin lafiya, da ka je ka gaishe shi da ka same na gurin. To yanzu wannan bawan Allah ne, kuma Allah ya ce shi ne ya rashin lafiya. Allah dai ce na yi kishin ruwa baka bani ruwa na sha ba. Ce Allah ya da kai kishin ruwa, ya ce bawa na wani ya yi kishi ya nemi ka shayar da shi baka bashi ba. Wannan bawan Allah ne. Yanzu wannan maganar da Shehu Tijjani ne ya faɗa, wallahi in suka dinga ruruta ta za su ce kafirci ne, alhali kuma hadisi ne ingantacce. Allah yana ce ya yi rashin lafiya. Eh, gaskiya ne ba. Eh, da ya ce na yi rashin lafiya, na yi kishin ruwa baka bani ba, na ji yunwa baka ci da ni ba, bawa na wani ya ji yunwa ya zo ka bashi baka bashi abinci ba, wannan bawan Allah ne. Kuma Allah ya kira shi da cewa shi ne ya ji kishin ruwa, shi ne ya ji yunwa. To kai ka zo kana cewa an ɗauki sifofin waliyai wai an bawa Allah, wai wannan da su kare mana a Jawahirul Ma'ani, ba kare annabi suke ba. Wannan an ce wai waliyai suna da sifofin Allah. To ga Allah na ce bawansa shi bawa ne fa rashin lafiya, Allah ya ce shi yayi rashin lafiya, kuma ya ce da ka je gaishe shi da ka same ni a wurin. Yanzu a to ashe Allah na nan a asibiti a jibge a jikin gadajen marasa lafiya. To ga hadisi kuma wannan wanda Allah yake ce zai zamo jin bawa, bawa bai gushe ba yana kusanta na, bai zo mun da abin da na fi so ba kamar ya zo mun da abin da na farlanta masa, bai gushe ba kuma na gudana na kusanta na da na fulfuli har in so shi. Idan na so shi kuma sai in zamo jinsa. Wannan hadisi ne mashhuri, malaman mu sun sha gaya mana, in zamo ganinsa, in zamo hannunsa, in zamo kazansa. To kaga Allah ya zama wannan bawan kenan. Wai ka ce izalan da su fassara wannan hadisi sai su ringa cewa ai abin da ake nufi bara wai Allah ya zamo ganin kawai bara ka ga haramun ba. Yau ba tawili kuma ba wani wallahi bara ka ga haramun ba in dai Allah ya zamo ganin ka. A haji shiririta wato wai bara ka ga haramun ba, sai dai baka fito kan hanya ba wallahi, ko ba ka ba ne, ko dai baka kunna tibin ka ba wallahi, za ka ga mata tsirara. Kuma babu kuma inda malamin ce faɗa babu wani maganar tawili. Kai in muka dinga kawo muku Allah a cikin karatu yanda Allah ya dinga ɗaukan matsayinsa ya dinga ba wa bayi, kun isa ku kare? Gashi nan jibge, gashi nan a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuke neman rage mana darajarsa yayi jifa, wa ma ramaita iz ramaita, kuma Allah yayi nafi yayi isbati a lokaci guda. Wanda wannan larabcin da noni ne sai ya ce ai in malaman Arabiya suka sata a gaba za ce wannan wani irin warwara ne da tuƙa da ijabi da salbi a cikin wannan magana a wuri guda lokaci ɗaya. Allah ya ce ba kai kai jifan ba kuma lokacin da kai jifan, ba kai kai jifan ba lokacin da kai jifan. Wannan kasan ko alƙali ne ka je masa da wannan maganar da ya ce kai ka nutsu, kotu ba a wasa. Amma fa Allah ne faɗa ka. Sahabbai ma aka zo aka ce wa ma qatalu, Allah ya ce ba ku kuka kashe su ba, ba su suka, walakin Allah qatalahu, Allah ne kashe su, Allah ne sahabbai. To yan uwa ba tsawaitawa dami ba, kullun dai maganar mu guda ne. Izala dai ta wani waƙa ne da wani ma 'yan siyasa, amma mu da mu juya ta ba wai rera ta dami ba, wallahi mu ne da mu ce musu kun yi felin, ku zo ku kwashe kayan ku. Wallahi ko mu ce kun ji kunya, eh wallahi kun ji kunya, ku zo ku kwashe kayan ku. Kun zo kun mutumin nan babu irin tsine muku da bai ba tun daga Izalawan har na 10. Wa ko wata kaset ɗinsa da ina da ita, wai ƙungiya da ƙungiyanci. Wallahi tallahi ka ji a cikin da yake cewa in kana neman munafukai haka yake kiransu. Inna lillahi wa to ka ya ce
Yana mitin baya kallon ka da ido ɗaya.
Na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji ya ce gare huda da yake shauladi na nan har yanzu da kasa din. Yace wai gare hudawa da ƙungiya da yan ƙungiya, wai bai hude, wai su yan ƙungiya ana mitin suna kallon ka da ido ɗaya, Amma bai hude ba ya kallon ka da wannan ma'ana, wai da ido ɗaya suke kallon ka suna magana kuma da ɗaya idan ɗaban iya munafunci. Amma mutumin nan wai kuka zo wai yayi magana, muka abun mamaki, kuka zo kuka taru akan annabi Muhammadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuma mu ne in an tashi magana ka ji wai ana ce wai muna bautan shehu ne. Ga kunan kun zo kuna bauta masa ma dan tsigigi, kun zo kun bauta masa, kun taru a jikinsa duka, abun mamaki kun yi maja. Mutumin nan ya tsine muku daga sama har ƙasa. Ya zo ya taɓa manzan Allah ne, kun ku kawo shi a yanke masa hukunci. Domin ji bai abinda mai girma gwamnan Bauchi ya faɗa, muna maka addu'a Allah ya sa ya baka iko ka tabbatar da wannan magana da ka faɗa a ranan da aka je hawan sallah washe garin sallah shekaran jiya kenan. Ka faɗa a cikin jama'a cewa akan kare manzan Allah, kamar yadda mu masoya nan muka ce rayukan mu fansa ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai ma ka faɗa ka kuma ka ce mulkin ka ma da ka iya salwantar da ita dan kare annabi Muhammad. To Allah ya baka ikon ka yaka, kar ka ji maganan duk wani munafiki da zai lallabo ta ƙasa ya ce maka ba haka maganan take ba, ba haka maganan take ba. Ga muryarsa nan. Wannan walakanta annabi Muhammad, wannan kafirci ne faɗan maganan nan. Duk wanda ya gaya wa annabi Muhammad wannan magana kafiri ne wallahi. Duk wanda ya gaya wa annabi Muhammad wannan magana wallahi kafiri ne. Ka zo ka duba daraja na annabi Muhammad, ka faɗa masa irin wannan maganganu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsine masa. Allah ya tsine masa. Allah ya hana shi jin daɗi. Ɗazu shi malam fita yake faɗin wani magana cewa annabi yana rayuwa a duniya ya kuma rayu a lahira, rayuwar duniya da rayuwar barzahiya duka annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi. Annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa ana bujiro mun da ayyukanku. Haka ya faɗa al'umma na, yace ana bujiro mun da al'ummaku da ayyukan ku al'umma na. Yana fa rayuwa na barzahiya. Yace idan naga an bujiro mun, naga ayyukan alkhairin ku yayi yawa a wannan karan, yace hamidullah, yana gode wa Allah, in yi farin ciki da haka. Yace idan aka bujiro mun kuma naga a wannan lokacin kuma ayyukan ku na sabo yayi yawa, yace sai na nema muku gafara. Dan Allah wani irin soya ne annabi Muhammad yake mana. Ya tafi ba zuciyarsa tana tare da ku. Shi fa ka san fa shi yasa aka dinga kawo ayyukan fa domin a sassaƙe mana wasu abubuwa mu samu mu shara nan gobe kiyama. Amma ka zo ka buɗi baki da yake la'ananne ne kai, ka faɗa mana maganar da miliyoyi suka kwana suna cikin baƙin ciki, kuma har yanzu na nan a ra'ayinsa akan wannan magana. To wallahi tallahi muna mai tabbatar maka sai dai ka zama a wannan akulkinka kafin kuma hukunci ya biyo baya. In Allah da ya rushe wannan masallacin, in Allah da sai an koma jefa mushe a cikinta, irin yadda annabi wancan masallaci na masjidi diraran wa kufuran wani faƙan aka yi ta can, aka zo aka rushe ta. In Allah da kai ma ya rushe wannan masallacin. In kuma kaga ba a rushe ta ba, to alfarman manzan Allah sai an koma zikiri a cikinta, sai ta dawo hannun masoya manzan Allah. Allah ya ƙara mu wannan tawaga ƙarfi, Allah ya ƙara mu wannan tawaga ƙarfi, Allah ya kunyata makiya annabi Muhammadu. Yan uwa da suke ba da haɗin kai, matasa da wanda suke bin mu ta social media, Allah ya faranta muku ranku. Amma duk wanda yake bakin ciki da wannan wato muhadara namu ko yaƙi da muke yi, to Allah ya dawwamar masa da bakin ciki har a jahannama. Alfarman manzan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah. A malaminmu na gaba, Sheikh Man Nasir, Sheikh Junaid ko? Na'am, Sheikh Junaid. A'a.
Muna wani magana ne.
To ya za a yi kenan yanzu? Sheikh Man Nasir, kai ne da ka fara shigowa?
To da wani mu
Kai kamata ka fara zuwa. Yanzu ka yi ba magana za ku yi ba. Aka maka Allah lokaci.
Ya zo za mu yi wata.
Ya ƙi karɓan karamci.
بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، dandazon masoya Annabi Muhammadu, manya-manyan giraka wanda ba su ji ba su gani dare ko rana, ba su jin ko gizo wajen ba da kariya ga martaban shugaban halitta Annabi Muhammadu, dakarun mayaka a fagen fama, manya-manyan shehunai, jarumai wanda ganinsu yakan ɓata wa makiya Annabi Muhammadu rai, musamman wanda yake chief imam na wannan masallaci mai albarka, As-Sayyid Sheikh Ahmad Isa Jaja Aljajawi, mai janyo jan aiki ma jan bakin makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kuma zakin faida bom da ke kai farmaki ya fasa rundunar makiya manzan Allah, Ashek Abul Fatih Asani Attijani, ga Shehul Hadi kakakin faida, ƙabusul faida kenan, sannan kuma Hujjatul Islam Ashek Burhanuddin Ibn Maulana Shek Aminu Malam Goje, ga kuma digital imam. Ko da dai shi ya kamata yanzu shi yake magana, bari in gabatar da kai da shi ya zo sai gabatar da kai shi. Ga digital imam, Imam Al-Irfan Sheikh Junaid Jundun min Junudillahi, kai kaɗai gayya, makiya sun yi sun yi sun haƙura. Ga manya-manyan malamai, musamman kuma ina ganin su akwai wani shi ma Malam Junaid ɗin tare da mu, ga kuma dakta, ga malam dai suna ina ba da haƙuri wanda na gagara in kawo dukkanin sunan nake da Allah ina mai ba da haƙuri kasancewar lokuta ta ɗan kaɗan ne, amma duka na dunkule a cikin masoya Annabi Muhammadu. Masoya Annabi Muhammadu, ka san wasu an ce masoya Annabi ba za su amsa ba. Shi kanshi wannan sunan a ce ma masoya Annabi Muhammadu, wato suna ne na wanda sai ɗan gida. Sai ɗan gida, domin suna ne mai mugun tsada. A maganan da ake yi babu iskali, kowa ya ji abin da ake faɗa kuma ya san akan abin da ake magana. Babu wani yau a garin Bauchi wanda yake ji da kunnensa matuƙar yana da hankali face yana cikin zulumi da raɗaɗi in masoyin Annabi Muhammadu ne, kuma ya saka ido ne kawai yana jiran ya ga me hukuma za ta yi. Amma in ban da haka, da duk wanda kake tunanin zaka ji sunansa ko kake tunanin zaka gansa, zai iya yin abin da zai iya ne kawai ya kwatanta ya ga me yayi wa manzon Allah na sadaukarwa. Wannan wa'azin da kuka ga muna yi, muna yin ta ne kawai domin mu danni mutane, domin billahi allazi la ilaha illa huwa, annabin da muka sani wanda shine yake da rundunan mala'iku, annabin da muka sani shine wanda yake da runduna a cikin aljanu, wanda shine Allah yake gaya mana cewa wa inna jundana lahumul ghalibun. Sannan annabin da muka sani wanda yake da rundunan da Allah yake cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Annabin da muka sani wanda Allah yake cewa wato a kalla la yunbadhanna fil hutama, wanda ƙarshe da Allah yake cewa a sanad uzzabaniya, wanda duka akan annabin nan Allah yake faɗi. Annabin da muka san cewa yana da rundunan da ba a gani, wa junudan lam taruha, yana da rundunan da ba a san adadin su ba. Yau sai aka samu wani wanda bai kai sauro kasawa ba a cikin garin Bauchi, cikin tsakiyar masoya manzan Allah, amma ya iya buɗan bakinsa wawwara wa yaftahu la kanat faman Law ra'aitaha tawahhamtaha baban minan nari yuftahu, ko kuma la kana faman, law ra'aitahu minan nari yuftahu. Ai sa na tuna wata fitau da na mai da shi wa yaftahu. La kana faman law ra'aitahu tawahhamtahu baban minan nari yaftahu ko yuftahu. Wato abin da zai baku mamaki, babun minan nari, wannan dalili shine wannan Idrisu wani mutum ne wanda a garin Bauchi ba a bukatan bayani a kansa. Abin da yasa wasu ma suke mamaki shine sabon shiga ne a cikin midiya. Shi yanzu yana jin daɗin more Facebook ne, more Facebook ne kawai. Amma dama tun asalinsa mutum ne mai su'ul adabi ga janabin manzan Allah. Ita ta fara ɗaga shi. Dama ita tafiya ce wacce da tsinuwa ake fara kafin a yi ƙasa. Duk wanda ka kula a garin nan, a ƙasan nan, in dai kun san me yasa? Da ƙwaloluwan rashin mutuncin ya fara. Yanzu duk abin da zai ba zai mai abin da ya baya ba. Wanda zai fito ya ce wane kafiri ne, wane kafiri ne, wane original, wane kai suta. Aran ma dan nasa, dan nasa, aran ma ka shigar da shi. Kun san da ke aran man gabo ne. Wai an ce ka kai mutum wuta ka kai shi, kuma an ce wai shigar da shi dan nashi. Dan Allah yanzu kai ka yadda ka danna wani wuta, kai kana ina? Shi yasa wannan aran man na gan shi ban taba ganin wani gabo irin wannan aran man ba. Kai ba mala'ika ba, kai ba mala'ika ba. Shi yana zaune akan mimbari amma yana ce kai shi wuta, kuma ka kai shi ka yadda. Ya ce aran ma ɗauke shi, ya ɗauke shi, goye shi, goye shi, danna shi, danna shi. Ka san ai aran mallafi darakil asfali ne. Shi ne takalmin ɗan wutan. To shi kuma mai cewa a shigar da shi kuma sai mu jira magani. Allah zai ce oke, oke, wutan na ubanka ne? Eh, shi kuma wannan Allah zai ce to shikenan, gashi an samu wannan. Shi ne wanda za a ce ku shiga ma'addakilina. Shi kan dai shiga ma sai Allah ya ce fa kubuki fiha hum wal gawun. Wani ya ce daga jin wannan larabcin ba zaman lafiya. Kubuki bu. Eh, ka gane ai, ka san Qur'ani ya iya larabci. Astaghfirullah. Ka san Allah ne wai yake an ce faddamdama alaihim. Kai da ka ji kalmar waƙa'insa larabawa suna gane me ma'anar kalmar kawai. To hakika wannan yayi su'ul adabi ga janabin manzan Allah. Amma duk iskancin da zai ya gama. Domin duk wanda ya taba manzan Allah ya je ƙarshe. Ba abin da zai yi mai zama mana sabo. Shi yasa wai yanzu yana ta neman abubuwan da zai yi ne don ya kau da hankalin mutane, abin da Hausa suke ce masa ɓaddabami. Daga ranar da ya yi wannan ɓatancin ga shugaban halitta ya fidda sabon maganganu masu taɓa rai sun fi magana 100. Wanda ta kai ga zai kalla ya ce to ai sai da ya karanto alkur'ani don ya nuna mara kunya ne. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati. Sai ya ce Allah ya tsine bishiyar. Fa sai da ya karanta ayan fa. Allah ya ce na yarda da mu'minan da suke mubaya'a da kai ya Rasulullahi ƙarƙashin wannan bishiya mai albarka. Sai ce Allah ya tsine mata, ya sake tsine mata, ya ce tsinanniya. Sai da ya tsino har sau uku ya ji an yi shiru, sai ce to me laifi na dan na tsine bishiya? Me laifi na? A gaya mu hukuncin tsine bishiya jama'a, a gaya mu hukuncin tsine bishiya. Ya manta. A Alƙur'ani Allah ya ce akwai ash-shajaratul mal'una, amma Ƙur'ani kuma Allah yake bayanin cewa da Allah yake bayani Allahu nuru samawati wal ardi masalu nuri ka miskatin fiha misbah al-misbah fi jaza azzatuka annaha kawkabun. Allah ya ce yuqadu min shajaratin mubarakatin. Qur'ani Allah yake faɗi, Allah yake bayanin shajara mubaraka. Yanzu dukkanin shajara mubaraka wanda Allah na bani zaituna la sharqiyatin wala garbiya ta kai bishiyan da Allah ya yi watandan aljanna wa sahabbai, ta kai bishiyan da annabi ya zauna a giginyan inuwarta. Wancan shajaratin mubarakatin din ita ma Allah yana maganan yula ce ta maniyin da ta samar da wasu daga cikin kakannin annabi Muhammad. To wannan ana maganan ta dumfari annabi ne kai tsaye. To idan haka ne ka tsine wa ɗakin Ka'aba, ai shi ma block ne, sai ka tsine wa ɗakin Ka'aba. Yanda wannan bishiyar ba ta amfanarwa, haka ɗakin Ka'aba bai amfanarwa.
Haka ɗakin Ka'aba bai amfana ba. Wato suna amfani da tactics, duk abin da ya raɓi annabi za a wulaƙanta abu, za a tozarta abu. Ya tsaya ya yi ta maganganu, wani ma ya biyo ni, wallahi malam ka radda ka tuba. A waƙan nan an cewa annabi Muhammadu ra'ufur rahimu, dan annabi Muhammadu wai an ce annabi ra'ufur rahimu, ra'ufur rahimu, wai an radda, wai wallahi wannan radda ne, sifan Allah ne. Ku fahimci wani abu ɗaya, ina so in yi kira ga al'umma, ina so in kira ga al'umma. Kiran nan da nake shine muna kan haɗari, muna kan time bomb, wani irin bomb ne mai lokaci, kuma kada an yan fajir. Wallahi in wannan kumbulan ta fashe ba mu san wa za ta tayar ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wannan bomb din shine jahilan da a tafiyar Allah ko zahiri ba sani ba, insha Burhanuddin. Ka gane su ko zahiri ma ba sani ba na Ubangiji. Kun ji inda Shalfata ya dinga baku bayanin, wai a ce Allah ne, amma wai ana miƙo mai takardu, wai wasu suna riƙe suna kiki kaka kiki kaka, wannan ya ji nauyi. Sai Ibn Taymiyyah ya ce nauyin nan fa ba nauyin kujerar ba ne, Allah ne nauyin sanya nauye wa kujerar. Ma'ana ana so a gaya muku mizanin Allah. To wayin da suke auna Allah a haka, sai kuma suke dawowa suke auna manzan Allah da kwakwalwarsu. Amma a mafi sauƙin mizani duk duniya ba wanda suke masa auren raini irin annabi Muhammad. Yadda zai baku bayani shine, annabin nan Allah ne fa yake gaya mana Qur'ani, yanzu aka gaya mana ya ɗau dutse ya yi jifa ya shiga idan mutane. Manzo Allah sallama Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita. Na farko Allah ya ce baka yi jifa ba, amma sai Allah ya kawo zarfiya lokacin da kai ne kai jifa. Sannan Allah ya istidraki walakin Allah rama, sai Allah ya isbati bayan ya kore kuma ya tabbatar da annabi ya tabbatar da kansa. An gaisa da manzon Allah, Allah ya ce inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Annabi da ya gaisa da su ya daga hannu kuma ya saka, Allah ya ce yadullahi hannun Allah ne, kuma hannun annabi ne. Allah ya ce hannun Allah ne. Sannan wannan annabi ne Allah yake mana bayani, Allah yake cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Anan sai Allah bai ce an yurduhu ma ba, sai ya ce Allah da manzansa ya fi cancanta a yarda da su, a yarda da su kuma in kun kasance mu'minai. Anan sai Allah ya ce a yarda da shi. A ka'idan malamai wannan alha'u ɗin nan damirun ne ya'udu ila akrabi maf'uli. Sannan Allah ya sake bayani wa ma nakamu illa an aghnahum Allah, sai Allah ya ce wa rasuluhu min fadlihi. Allah ya ce ba su bar ni ba, ba su yi mun raini ba, ba su saba mun suka kafirce ba, sun ga ni Allah, shi Allah kenan, da annabi na annabi Muhammadu. Allah ya ce mun wadatar da su daga falalansa. Allah bai ce fa min fadlina ba fa, bai ce min fadil kai, sai Allah kawai ce min fadlihi, daga falalansa. Duk duniya in ka ɗauko Laraba da su ce maka mun ruɗe ba mu gane nan ba, domin larabci ba zai fassara maka ba. Illa an agnahumullahu wa rasuluhu, sai Allah ya ce min fadlihi. Hi din Allah ne, hi din annabi ne. Wannan shine mukamin annabi, mukamin huwiyya, wanda Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya tsaya ya dubi wannan ya ce Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi yadiqu jami'ul kauni an hamli kauni. Yace annabi Muhammadu ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkarun. Sai yake cewa mene? Mudalsamu sirrin la yarimu bi qudsihi. Yace wannan annabi Muhammadu wallahi mutum ne wanda babu wanda ya isa ya san sa ba Allah ba. Yace abin da yasa na gaya muku haka, wa'annan ayoyin duk wanda ya karanta an ka tafi a zahirin ta kai shirka, in ka karyata kuma ka kafirta. Ah, yanzu ka zo ka riƙe hannun annabi ka ce ai ga hannu, wannan hannun Allah ne, ba zahirin ayan ba kenan? Da Allah ka yi musulunci ko kuma ridda ne? A zahiri musulunci ne kai, amma kuma zahirin nan fa ya kai ka shirka. In kuma ka ce a wannan hannun annabi ne, wannan hannun annabi ne ba na Allah ba ne, ka karyata waye? Ka karyata Allah. To sai Shehu Ibrahim ya ce to kuma Allah a wani aya za ku ji Allah yana karanta muku yana cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, mun rantse da ubangijin da ya tsaye da sammai da ginshiki, wallahi ba mu muna da'awan ilimi ba, muna da'awar cewa mun san wani abu a cikin falalan Annabi Muhammadu. Ko Ibnu Taymiyya aka dawo da shi ya riƙe wannan matsalan wajen raba Allah da Annabi, sai mun kifan mai da tunani da ayoyi, domin mun san muna da tambayoyin da bai isa ya amsa ba. Kuna gani tambaya kadai muka yi wa Sani Rijiyar Lemo akan wannan tambayan yau ina nan ɗin nan wasu suna kira na, malam ya za ka tambayi Sani Rijiyar Lemo, ba malami ba ne, ya amsa mana. Har yau ba amsa. Kuma wallahi duk duniyan wahabiya ba wanda zai iya amsa wannan tambayar. In ma ka sallama ka ce ka tuba, in ma kuma ka ce ka yarda, in ma ka ce ka kafircewa Allah. Domin ayoyin da nake gaya muku wannan ayan, Shehu Ibrahim da ya karanta ya ce Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallacin nan ɗakin Allah ne, in dai wani ne kuka kira Allah kar ku sake kiran kowa sai Allah shi ɗaya. Amma farkon ladanin da zai tashi ya ce Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Nan ɗin nan Allah ne dai aka kira? Adala ku nake tambaya. Da wanda yake cewa Allah zai ya raba Allah da annabi, kaji wani gaurakin jahili, wai mun ga an haɗa su ne za mu raba su, ka same su a haɗe kuma ka raba ta waye? Allah ya ce fa fala tad'u ma Allah ahada. Ahadan ɗin nan fa na kira ne fi siyaqin nafi tufidul umum, ba wanda ta cire ko waye shi in dai ba Allah ba ne kaka kira sunan shi. Kuma sai aka ji ladanin farko ya ce ashhadu an la ilaha illallah, he na biyu ya sake ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To idan dan ya fassara ma wannan ayan, in ma ka ce kiran sallan yanzu kai arne ne kai, Allah ya ce kar a kira sunan kowa sai shi, ka kira shi kuma ka kira annabi ma Allahi fa, kuma ka sake kiran shi ka kira annabi, to me fassaran? Ko kuma ka ce to lallai ladan kai gaskiya amma ayan nan akwai gyara. Shi wurin sai ce ba haka ba ne, abu ɗaya ne zaka fahimta. Ko kuma ka ce eh ladan da Allahu da Muhammadin nan duk sunan Allah ne a nan, sai ka yanzu daga nan sai ka fara kira Muhammadu da nufin ka kira sunan Allah. Ko kuma ka koma ka sallama, shehu menene amsa? Dukkaninmu mun ɗimauce ba mu amsa. Shubran ya ce Muhammadu laisa Allahu wa laisa gairu, annabi ba Allah ba ne amma ba wani Allah ba ne, ba Allah ba ne amma ba wani Allah ba ne. In ka ce wani Allah ne, me yasa kira sunan shi? In ka ce Allah ne, mun san ba Allah ba ne, bawansa ne. To ya zami da ka gane cewa annabi ba Allah ba ne amma ba wani Allah ba ne? Duk abin da ana yi ma Allah in dai sunan wani abu ne, to Allah sai ya halatta wa manzan Allah, sai dai annabi ne yake. Abu da farko bari in fara gaya muku shi, bauta ba shine ake wa Allah ba. Akwai wani abu mafi girma tsakaninmu da Allah fiye da bauta? Sai Allah ya ce mi salati wa manzan Allah. Salati wa Allah muke ko annabi Muhammad muke? Bauta ne ko kuma me muke yi ne ka? Wannan salatin in mun yi wa Allah muke ko annabi muke yi? Wa annabi Muhammad. Shi ma annabin sai da yake kai me mafi girman silan bawa da Allah shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To shi kanshi annabin sai ya yadda shi annabi ne, Allah yadda da shi. A shi Allah bai halatta mai tawadu a wannan babin ba. Shi yasa Allah yake gaya masa cewa idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sai Allah ce tsaya, wallahu yashhadu, ni ma Allah na yadda, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu kai wallahu kuma yashhadu innal munafiqina lakadibun. Sannan kuma a wani ayan zaka da Allah da kansa yana cewa wa kafa billahi shahidan muhammadur rasulullah. A yanda ka tabbatar ni Allah ne, na tabbatar kai annabi ne. Waye isa Allah mai wannan banda manzon Allah? Shi yasa shugaban ya ce ka huta, duk yadda ka ji Allah ya kawo wani magana to kar ka cire annabi a ciki. Ina sallah shine mafi girman ibada, to kai sallah ka gama ba sunan manzon Allah. Maga wani irin sallah kai saboda girman annabi. Sai da Allah ya ce ku iyalan gidan annabi ku zo ku shiga sallah. Ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikum min azim al fadli annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Al-imam Shafi'i ya ce ku iyalan annabi kun gama falala, ba annabi ake magana ba, iyalansa wanda ya sallah ba su ba sallar iyalan manzan Allah. Shi yasa annabi ba Allah ba ne, amma kuma ba a cewa wai duk wani mukamin da Allah ya magana gairu he ka ce banda manzan Allah da ka kafirta yanzu nan.
Yanzu misali, wannan wanda ya ce wai an ce ra'ufur rahimun an ridda, to tambaya za mu maka. Allah ne fa ya ce mana laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina. Allah ya ce ra'ufun rahimun. Allah sai ce kai dai annabi kai ne ra'ufu, kai ne rahimu. Kuma Allah ba shine ra'ufu ba shine rahimu ba? Allah shine kuma annabi shine. Wannan shine in an fara magana kace to mu hankalinmu ya rude, waya za mu yi magana? To da hankalinka ɗaya ne da abin da ake faɗa. Ai annabi barin shi zaka yi. Shehu Ibrahim ya ce yadiku jami'ul kauni alhamdul kauni, duk halitta inda a tara su wai a ce musu ku ɗauki annabi wajen ganewa, ya ce wallahi duk halittar dakushewa za su ba abin da zai gano. Ai ba ai ta'arrafa fihi alhaq wa huwa munakkar, ta shi aka san Allah, shi ko ba a san shi ba. A fama walada Rahman wa huwa ubaiduhu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah, ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kamar yadda Allah ba zai yi wani Ubangiji ya zama kishiyan Allah ba, Allah ba zai yi manzo Allah kishiya ba. Allah ya yarda ne kawai. Wannan haka zati shine abdul zati. Kowaye baya isa zuwa ga hadarin Allah kai tsaye sai annabi Muhammad. Wannan maganar babi ne mai faɗi. Alqur'ani ya nuna mana sifofin Allah sun fi sifofi kai akwai da mu iya zama mu cire dukkanin sifofin Ubangiji kuma Allah mu ɗaura wa annabi kuma da nassin Qur'ani. Amma ba sifofi ba ne iri ɗaya da annabi. Shi Allah sifa ne mutlaka, annabi muqayyada ce. Shi Allah sifa ne wacce take kadimiya, shi kuma manzon Allah hadisa ce. Shi kuma Allah sifa ce wacce take ka'imatun bizzati, shi kuma annabi Muhammadu mumiddun ne, an mai madadi ne. Amma ba ku gane bambanci tsakanin Allah. Shi jahilin da ke magana gaurakin ana ce mishi malam wani, yana eh ai ni malam ne. Yanzu da nan ce Dr. Sani Rijiyar Lemo jahili ne. Yanzu wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da ita tashin kiyama an samu wani yana zagin malami. Ko in ce Jafar jahili ne, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za a yi tashin kiyama. Ko in ce Albani jahili ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za a yi tashin kiyama an zagi wali. Ko in ce kai Ibn Taymiya ma jahili ne, la haula wala quwwata illa billah, sama za ta faɗo. Amma da an zo a ce mun ce ku yi haƙuri ku tambaye ni me dalili. Me dalili? Sun ce ai al-ilmu sifan Allah ne. Yanzu na cewa Ibn Taymiya malami bayan sunan Allah ne malami. Allah shine masani. Al-alimu, wai al-alimu banda Allah, wai al-alimu banda Allah, alimun bi zati sudur. Ya zan yi kira Allah malami masani, in kira Ibn Taymiya masani? Eh, alimul ghaibi, alimu shine malami, Allah kenan. Ya zan yi kuma in kira sunan Allah in ce ma Allah malami, in ce Jafar malami? Ya zan yi in kira sunan Albani malami, in ce wa Allah malami? Yaya zan yi in haɗa sifan Allah da sifan Albani? Sai na ce ban yadda ba, ni kan daga yau ba zan sake shirga ba. Jahili shine kishiyar sifan malami, sai aka to Albani jahili ne, Jafar jahili ne. Waye sunan shi ɗaya? Sani ne Sami. Sai shi ma jahili ne. Aka tambaye ni mai dalili, na ce dalili na shine ba yanda zan yi in ɗauko sifan Allah in bashi. Wallahi yanzu wani kaga sunan Allah ne ko sai ce a wannan sifan ku bashi kawai, a bashi, a bashi. Amma wallahi da a annabi ne na cewa annabi malami, na ce Allah malami, za su ce la ilaha illallah, kafarta. To yanzu gobe ku gani duk wanda ya yadda ya sa wa Ibn Taymiyya shek da ma'anan malami ya yarda, domin ya bashi sifan Allah. In kuma da bayanin da zai yi to da bayanin da za mu yi wa annabi Muhammad. Allah ya isa matsiyata makiya annabi Muhammad. Duk sifan annabi Muhammad sai kun raina manzon Allah. Waye ya gaya muku annabi yana iya yin wani abu ba a nashi ba? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Eh, Allah ne mai yi, shine mai bayarwa. Annabi kuma sai ke cewa ni yake bayarwa ne. Bai ce zan yi ba, ya ce ni din Allah da kuke magana innama anal Qasim wallahu huwal mu'ti, amma ma ni ne zai bayar. To ka isa kace ya bashi, ya ce ku je ku same shi. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullah. In dai an je Allah za a samu a wajen. Kai ma daƙiƙin mai sako ma Allah ya ce in kai rashin lafiya aka za ka same ka, an same shi, hadisi sahihi. Sai manzon Allah, wakilin Allah, khalifan Allah, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi.
Mu ma gaba ki mu har arna khalifofin Allah ne, inji Allah. Sai annabi Muhammad. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ka saka mana. Mun cutu wallahi, wa'innan makiya annabi sun cutar da mu, Allah ka cutar da su. Duk wanda ya ɗanɗana mana zafin sukan manzan Allah, Allah ka saka masa zafin raɗaɗi na hana shi dukkanin bukatarsa. Wannan Idrisu ɗin, Allah Idrisu, Iblisu ko? To mu kama shi da sunan shi don aikin ta ƙara tasiri. Wannan Idrisu Iblisu ɗin, ya Allah, Allah ka hukunta shi. Allah duk wanda ya tsaya masa, Idrisu, Allah ka tozarta, Allah ya tozarta ka. Idrisu, Allah ya tsine maka. Idrisu, Allah ya hukunta ka. Idrisu, Allah ya balbata lamarinka. Idrisu, Allah ya isa. Idrisu, Allah ya isa. Duk wanda ya mara masa baya, ya Allah kaka bar shi. Allah ka hukunta su kamar yadda ka hukunta Adawa, ka hukunta su kamar yadda ka hukunta Samudawa. Allah ka karar da su sai ka ce mana fa hal tara lahum min baqiya. Allah ka raunata su. Duk wanda yake mana zagon ƙasa, ya Allah, idan hukuma ne shi, Allah kar ka sa ya gama lafiya. Allah in dai dan siyasa ne, Allah ka jefa mai bakin jini. In ma'aikacin gwamnati ne, Allah ka jefa masa bala'in da zai zama duk abin da ya samu ya kare a bashi. In mai sana'a ne, Allah ka karya sana'arsa. Allah in ɗan kasuwa ne, Allah ka lalata jarinsa. Allah idan har wani mai mulki ne, Allah ka tuɓe mulkinsa. Allah in wani mai izza ne, Allah ka dankwafar da shi. Allah in mai ƙarfi ne, Allah ka sa mai cutar ciwon laka ya zamo ya fi leda lange-lange. Albarkan annabi Muhammad, albarkan alqur'ani. Duk wanda yake da niyan dafa mana, Allah ka dafa masa. Yanda gwamnan jihar Bauchi ya ce ya zaɓi zai hukunta shi ko da zai rasa mulkinsa, ya Allah ka dawo masa da mulki, ka kuma ba shi ikon hukunta shi. Allah ka wulaƙanta duk wanda za su kawo sartse a cikin wannan abu, duk wanda suka san kuma abin da wannan mutumin ya yi cutar manzan Allah ne, amma kuma suka mara mai baya domin aƙidarsu. Don mun ji labari wai an ce musu, wai suka ce tab, wa'innan matasan kuna ganin su, wa'innan wasu ma suna ce yara. Ni na ganin rashin kunya. Gemun nan dai ko da ba ta da tsayi na rashin kunya, muna da daidai na sunna. Na ba na sunna ba ne? Ko dai babu na sunna ne? Ko da yaya ne? Iyakanta ka ce bambancinmu da kai hala ko ka shafa wani abu, dan akwai wanda a cikin su shafawa yayi, mun sani. Wani ya shafa giya ta tsoro. An ce in an shafa giya tana fitowa. Na zo na da wani. Dan abubuwa guda biyu daga cikin sunnonin da na gana ana iya yin su. Kaga sunnan wannan taban goshi, wannan yar ƙaryar. Wai sun ji Allah ya ce simahum fi wujuhihim, alaman sahabbai a goshin su ne min asari sujudi. Su kuma sai suka maida a faɗin Allah da ke cewa sawadu wujuhihim, su kuma yana su yawma taswaddu wujuhuhum, domin su nasu abin da Allah ya ce simahum fa alama, alaman nan Allah ya ce baki ne, haske ne ai. Man istata'a minkum an yutila gurratahu, haske annabi ya ce. Sai mutum wai sai ya je kan titi sai ya sujadan kura, sai ya ja goshin. Wallahi a sati biyu in kai, wallahi kai wannan taban sallah. Kakanka na goma bai taɓa yi ba, kuma shi kullun jam'i ba ya wuce shi, nafila kwanan dare. Wallahi na taɓa nace lokacin muna yaranta, wani ya zo, wani ustazi ya ce mana ya kamata si ma hum fi wujuhihim, si ma hum fi wujuhihim. Hala ai kan titi ake samu in rana yi zafi, eh rana yi zafi, amma in da kai sujada ka bokare, ka yi dungulmi, ka cire yadda zai zamto duk nauyin duwawunka ya tara a goshinka, sai kana haka kafin limami ya taso kanka za ka jiya kwana biyu nan ne dan koki. Aka ran lawo shehunan mun nan tun da muka tashi akwai wanda ya shekara 80 na sallah, amma goshin shi haske ke yi. Amma wani fa a kwana 7 sai ga yayi bakin goshi, ya ce ai sallah nake yi. Wallahi ciwo ne a goshinka, ba wani sallah, ciwo ne aka ramaka Allah, ciwo ne, ciwo ne. Kuma na biyu na faɗi na ɗaya ko bari ban muku na biyun shine gemu. Suka ce wai ana zuwa bayan ina ne in an ɗan gyar sai ka ɗebo ko a ƙwarya ne sai ka goga. Wani ne shagira, kun san bayi da gemu, shi wanda mai ɓatancin shi ne yanzu yana cewa ai ko da na irin wanda muke ɗanyin nan ne ya kamata ya je. Na ce wanda kuke ɗanyi, shi yasa ga wasu in yi tashi fito musu ya fito musu a makogoro, sun je garin shafa suka yi zarciya.
Allah ya sauke. Wannan wani sirri ne da muka sani, mun ya gaya muku. Kar wani ya razana ka ga dan yaro daga ya fara suna ga gemu, wallahi ka tambaye, kar ka tambaye shi. Za ga gemu wani, za ga gemu da ka ƙirga su ko za ga su guda bakwai. Allah ya sauke. To abu na ƙarshe, wai da suka yi zaman sai suka ce mun san abin da ya zagi ne, cin mutunci ne, cin zarafi, amma in muka bari, kun san a cikinmu akwai masu irin wannan abin da yawa. Aka ce eh, to duk wanda ya yi wa'innan ba za su bashi ba, za su sake dawowa su koma kan shi. Wai fa dalilin kenan. Kuma wallahi kaman wasa, shi Albati ya zo fara ban labarin, sai wani ya zo tura mana audio. Kun san a cikin su akwai wanda in suka dan ji tsoro suka kira mu ce to malam mu mun dai sun ce kaza mu wa dai, amma mu ce to ku dai ji tsoron Allah, sai to ba komai, ana dan biyan mu. To wani kuma abin da ya ce, wallahi shi wannan mutumin yana wa'azi sai ce wallahi, ya ce yana zaune, ya ce wa'innan wanda kuka sun zo ɗin ba dan Allah suka zo ba. Shi fa wannan Dr. Meje ɗin ya ce wallahi ba dan Allah suka zo ba. Ya ce wallahi abin nan in suka sake aka mun dukkaninsu da kashin da ya fi wannan gindinsu za a koma kansu. Shi ya faɗi wannan magana. Amma kun san har kuɗi wasu sun cire sun bayar makiyansa sai kar a zo a dawo kansu. Saka to bari ku ji albishir baka, wallahi addu'a muka sa a gaba, kuma mun samu zawiyoyi da yawa musamman daga wasu garuruwa. Barin ambaci guda uku kacal, ko kuma barin bari zan faɗi. To shikenan, sun gaya mana irin adadin da suka cika mana. To ƴan uwa da duka ake ta'addo'in nan da Allah kar a dakata. Kuma mu ya kusata, lokaci ya kusata, duk wani hukuman tsaro da muka tabbatar yana dagewa wajen ya ba su kariya, don mun ji gwamna ya fito ya ce ya kama su, gwamnatin Kano, wa'annan yaran wai shi wane ne, Shitu Botoro ko? To shi din Abba Hotoro ko? To shi mun ji labari, shi gwamnan ya fito ya ce mun sa an kama wanda ya suka ga annabi, amma sai aka ce mana wai hukumar tsaro sun sake shi. Amma al'adar mu yadda muka sani, hukumar tsaro ba saba yin haka ba. Wannan muna kira ga mai girma gwamna yi bincike, duk da cewa wasu suna ganin cewa ko yanzu dai sauka ne, shi yasa za su yi amfani da wannan daman su yi amfani abin da za su yi, yayi magana su saba alkawari. Amma ku sani ba mu fara mummunan addu'a da kama suna ba. Duk wani wanda ya san yana da hannu wajen dafawa masu zagin annabi ya janye hannunsa. Wallahi in ba haka ba, muna da addu'o'i wa'inda wa'innan addu'o'in munana ne, domin manzo Allah ya yi addu'a masu Zakwan da wasu jama'a. To ku sani muna da alƙunu namu, wani alƙunutu mai babbaka, muna da kalolin addu'a wanda in muka sa gaba da mu kama sunan mutum, wallahi Allah ya hukunta shi. Idan kana jin kai hukumar tsaro ne, ta hanyan ka Allah zai hukunta ka. Idan kana jin kai malami ne, ta hanyan ka Allah zai hukunta ka. In kai dan siyasa ne, Allah zai faɗa wa bakin jini. Saka yan uwa, addu'an nan da ake yi, masu tashi da daddare, masu tara yara, masu yi da mata a cikin gida, da Allah a ci gaba da yi. Akwai wanda suke addu'a kowane iri, a ci gaba da yi da niyan Allah ya hukunta shi. Wanda suka dafa masa, Allah ya hukunta su. Rabbana atmim lana nurana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allah ka kare haƙƙin annabin ka, mun san kafi mu kishin shi. Allah ka kare haƙƙin annabin ka, mun san kafi mu kishin shi. Allah ka dafa mana wajen mu taya wajen wannan aiki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah.
Kai tsaye Malam Junaidu za mu saurara, ba za mu yi taliki ko kalma ɗaya ba. Kama kalla, bismillah. Saboda lokaci.
Shek Abul Fati da Shek Nasir sun yi nawa? Ni kuma?
Ni ban yi naka bana wani.
To, minti nawa dan yi shehi?
Abinda ka ga dama.
To shi kenan, in ɗibi da kaina yanzu idan da. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Manya-manyan malamanmu da suka gabata, na zo na tarar da ɗan uwana Asadul Faida Sheikh Abul Fatih Sani Attijani tare da manya-manyan shehunai. Na samu jagayya Sheikh Ahmad Isa Jaja da Hujjatul Islam Sheikh Burhanuddin da Sheikh Muhammadul Hadi kakakin Faida, tare da kuma Sheikh Muhammadu Nasir wanda tare da shi muka iso nan, alhamdulillah. Abinda shehunan nan suka isar a lokutan da suka yi magana, wato shine ainihin saƙo da manufanmu. Manufanmu shine kar a raba Allah da manzan Allah. Yanda babu yanda Allah ya taɓa raba kansa da annabi, to kada mu taɓa raba Allah da annabi. Kuma annabi ba Allah ba ne. Haka kullum Shekul Islam yake faɗa mana, iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi faqul fihi ma qad shi'ita la taktashir itra. Idan ka ce ma annabi Abdullahi kuma sayyidu khalqillahi, to ka faɗi duk abin da kaga dama na girmamawa da kambamawa. Annabi ba Allah ba ne, annabi bawan Allah ne. Wannan kadiya da ake tattaunawa kadiya ce ta intisari ga manzon Allah, wanda har ana buga misali da gazawansa ta hanyar da za a ce ba zai iya ba, bayan kuma Allah ya nuna zai iya. Wanda yake wannan magana na batanci ga annabi, a masallacinsa ana kamsu salawati, salloli biyar ɗin nan da ake a masallacinsa, mun san nawa aka fardanta da farko? Sallah 50 Allah ya fardanta. Waye ya roƙi Allah, Allah ya rage sallah? Annabi ne ya nema mana sallan aka rage. Ya yi ta kai komo sabila da ya san rauninmu. Bushara lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghairu munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akramin rusuli kunna akramal umami. Yayi ta kai komo sai da aka mayar da salloli 50 ɗin nan suka zama sallah biyar. Annabi ya taimaka ko bai taimaka ba? Idan ba dan annabi ya yi ta nema mana wannan rangwamen ba, da kila ba da mu samu lokacin da za mu yi sharholiyanmu nan da muke zaƙewa cikin martaba manzon Allah ba. Sallolin kuma suna kan mu da a mana hisabi a kai. Amma saboda manzon Allah da matsayinsa a gurin Allah, sai Allah ya ce ku yi biyar an ba ku ladan wannan aya ko innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhizu baina zalika sabila. Al-aya ne wannan a cikin suratul Nisa'i. Allah Ubangiji ya ce waɗanda suke neman waɗanda suka kafirce, Tauba Nisa'i ce, akwai irin ta a Tauba. Nisa'i ce, akwai irin ta a Tauba. Sabila da Tauba ita ma ta cika da bayyana a shararan mutane, almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi. Munafikai maza da munafikai mata shashin su waliyan juna ne, suna umarni da mummunan aiki, suna hani ga barin kyakkyawan aiki. To raba Allah da manzon Allah ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sabon kafirci ne ittikazu sabil, ka ce kai ka ɗauka Allah daban ne, annabi daban ne. To wannan ba shine tauhidin da Allah Ubangiji ya turo annabi da shi ba. Annabi bawan Allah ne, sannan kuma annabi baya wani motsi sai da abin da Allah yake so. Jiya na faɗa mana a can masallacin suna da aƙidan cewa annabi ba ma'asumi ba ne mi'a bil mi'a a gurinsu su wahabiyya. Annabi ma'asumi ne a iya abin da ake masa wahayi. Kaga tunda sun ce ma'asumi ne a iya abin da ake masa wahayi, to a hadisansa ma akwai abubuwan da babu isma a ciki, kuma da su ake addini. Sabila da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama maganganunsa ne. Wahayi kuma an faɗa mana yanayin da manzon Allah yake shiga idan wahayi ya zo, inna sanulqiya alaika qawlan thaqila. Wani lokaci yakan yi kaman ya suma, wani lokaci yakan saboda nauyi taguwa sai ta durkusa, wani lokaci yakan ji kaman karan kararrawa, wani lokaci yanayi ne zuwan Jibril. Amma akwai hadisan manzon Allah dubban ɗaruruwa wanda su ba zuwa suka yi min tilka'i Jibril ba, wasu sun zo ne ahwal ɗin da yake tsakaninsa da Ubangiji, wasu kuma sun zo ne cikin maganganunsa da ijtihadinsa.
Amma sai suka ce manzon Allah ma'asumi ne a iya wahayi. To waye ya ce maka manzon Allah komai in zai yi ba wahayi ake masa ba? Eh, shin matan manzon Allah kan ba ƙoƙari suke yi su yi amfani da kishi da kusanci da manzon Allah suka fara ƙoƙarin su tada tarzoma? Allah sai ya nuna wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan da a ce annabi yana da san rai, to san ran annabi ma abin da Allah yake so ne. Me ya sayyada Aisha ta ce? Ma la ala rabbaka ko ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Ubangijinka fa kullum ina ganin maza maza yake yi ila hawaka, zuwa abin da kake so. Ashe abin da yake so abin da Allah yake so ne, abin da manzon Allah ya haka Allah yake so. Allah da ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya magana akan san rai, in huwa illa wahayin yuha, sai abin da aka masa wahayi. Duk abin da manzon Allah ya ce da bakinsa, leɓen nan ya motsa ya faɗa, harcen nan kan ɗa da ganda da halƙum suka motsa, manzon Allah ya faɗa, billahi azimi la ilaha illa huwa, duk wanda ya yi musu da wannan gizau ya zama arni. Gizau ka ce da akwai kuskure a ciki, gizau, wallahi tallahi ka zama arni, ka zama arni. Ya ku jama'a, annabi fa magana a martaban annabi ba magana ba ne a irin sauran kowa da kowa. Mu kanmu in mun yabi manzon Allah sai mun ce ma annabi ka yi haƙuri. Uzran ilaika Rasulallahi in kasartu fi wasafi fa inna jamalakum lan yusafa. Ballantana ka zo ka fatsa zance, ka kawo magana da bayi da kai da gindi, magana irin na tozarci da kaskanci, ka nuna gazawan annabi. Suna nuna fa annabi ya gaza, ba zai iya komai ba a gurare da yawa. Ɗaya daga cikinsu cewa da suke yi annabi iyayensa ‘yan wuta ne. Kusan cewa maslahansu na faɗan wannan abin shine annabi ya gaza, shine maslahansu. Idan ba shine maslahansu ba, to menene amfaninsa? Imani zai ƙara? Rukuni ne na tauhidi? Addini dai tsaya da shi? Waye da ya ƙara masa san manzan Allah wannan magana? Maganan zahiranta da natijanta mai take aunawa? Annabin ma ya gaza, kalas. In ba haka ba ya mai ta wannan maganan a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A yana ma na ce me yake faɗa ne wai mic ɗin ne.
Yawwa, me ake so? Wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kaga nuna gazawa ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a ce Abu Talib dan wuta ne, menene maslahan cewa Abu Talib dan wuta ne? Imani ne? Menene amfaninsa? Ya taimaki annabi. Yana ce wala kad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassalu fi turabi dafina. Yace wallahi na san addinin Muhammad shine mafi girman addini sallallahu alaihi wasallam, shine mafi zaɓin addini a gurin Allah. Yace wallahi na rantse babu wanda ya isa ya zo ya taba ka sai idan na kwanda ma a ƙasa. To meye laifin yau kaddara Abu Talib, eh haka ne, meye mamoransa? Mamoransa shine a nuna wanda suke son annabin da gaske ma soyayyan bai amfane su ba. Annabi ya gaza, annabi kuma bai gaza ba. Annabi shine wanda Allah Ubangiji yake yi domin sa, Allah ke bayarwa domin sa, Allah ya rage mana nauyin wahala da nauyin bayanmu domin sa. Allah da ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Aje a duba duk tafsiri, a duba azizun alaihi ma anittum me yake nufi. Azizun alaihi ma anittum, akan mu annabi baya iya bacci, akan al'ummansa fa ba zai iya rintsawa ba fa da daddare, kaman yanda uwa da take da jariri, jaririn bai da lafiya ba ta iya bacci domin kulawa da jaririn, haka annabi yake kwana sabila da ya san musiban da ke kanmu, yana nema mana sassauci a gurin Allah. Walau lahu uzibna wa kam narkabun nahaya, ba dan shi ba da an azabtar da mu so da yawa, an hana mu mun hau. Amartana fatarakna wa nahaitana fantahakna. Allah ya ce mi mun bari, ya ce mi ba mu yi ba. Allah ya hana mu mun keta umarnin Allah. Duka fadan manzan Allah azizun alaihi ma anitum. Manzan Allah fa yakan tashi cikin dare, kowa na bacci, ya kabbara sallah har ya idar da sallah bai karanta aya ko ɗaya ba, al'umman sai yake kira yana roƙa musu gafaran Allah. A sujuda yana kiran al'ummansa, A ruku'u yana kiran al'ummansa, a tsaye yana kiran al'ummansa. Wannan annabin sai a ce ba a neman taimakonsa ba. Wallahi tallahi wannan kalman kafirci ne. Wala bima lam yanalu wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Duk wannan iskancin da suke yin, sun ci albarkan annabi ne, sun yi man kas. Daɗi ne ya sa haka, daɗi. Ɗan adam shege in bai bi Allah ba ya shiga ukunsa. Ɗan adam shege in bai tsaya ga manzan Allah ba. Ɗan adam butulu in ya kau da kai ga barin manzan Allah. Duk butulcin mutum, wallahi wallahi wallahi, idan mutum ne shi kai ba, wallahi ko Jibrilu ya faɗi wannan maganan ga manzan Allah, sai Allah ya yi intikami a kansa. Jibrilu ba banul bashar bane, amma wallahi ko shi bai isa ya faɗi wannan maganan ba. Wallahi da zai faɗi wannan maganan, to sai Allah ya masa damƙa akza azizul muqtadir sosai. Ba Jibrilu bane annabi ya tambaye shi yace, "Hal asabaka min rahmati shay?" Me Jibrilu yace? Yace, "I wallah." Yace, "Kuntu akhsha akhibati." Kafin ka ina tsoron ƙarshe na, ina ganin ba dole bane ƙarshe ne zamanto yayi kyau, saboda Allah Ubangiji shine almudabbir, shine qadiran wa muridan. Ban san ƙarshe na, amma tun da Allah ya turo ka sai na ji Allah Ubangiji
Kafin su haɗu masallaci ya shekara 50,000, ai sama da biliyan 50.
Kafin su haɗu da manzon Allah akwai tazara, akwai tazara mai zango, mai yawa, mai faɗi. Manzon Allah yana nan, tunqalu min salimin ila rahimin, iza madha tabaqun bada tabaqu, ko haka manzon Allah yayi ta bibiya. Amma Jibrilu ya ce, i kafin a turo ka ina tsoron ƙarshe na, amma da aka turo ka sai na ji Allah ya mun wani kirari, ya ce mun muta'in thamma amin, mai wato amintacce ne. Ya ce tun daga lokacin kuma sai na aminta. Jibrilu ne fa yake faɗin wannan fa. Ya ku jama'a, ya ku jama'a, wannan magana raini ne ga manzan Allah, kuma wallahi tallahi ba za mu yadda ba. Wanda suke jin cewa wai waɗannan abun ba na ƙara bane, wallahi ba na ƙara bane. Wallahi sai mun kai ƙarshen maƙiyin manzan Allah, ko mu ko shi, ba gudu ba ja da baya. Ba mu da kowa sai Allah, sai manzan Allah. Kuma muna kai kukanmu zuwa ga bayin Allah. Ya kai gwamna, ka ji wannan kira, ka kuma jin wannan kira domin zaman lafiyan jihar Bauchi. Ya kai gwamna, muna maka kyakkyawan zaton kana son manzan Allah, ka yi halacci wa manzan Allah. Ya kai gwamna, mu ma ba mu maka butulci ba, mu ce maka baka taimake mu ba. Ka yi ayyuka, Allah ya saka maka da alkhairi, amma wannan ayyukan ka gaba ɗaya ba su kai ka ɗauki fansa wa manzan Allah ba. Allah zai iya yafa kowane laifi, amma wallahi zallan da aka yi ta akan manzan Allah da gangan, wallahi Allah ba zai yafe ba. Me yasa Allah ya hana musulunci, kafirai su karɓi musulunci wanda suka tsananta kiyayya ga manzan Allah? Kaifa yahdil ilahu minhum quluban hashuha min nabihi al-baghdha'u. Yaya Allah zai shigar da shiriya a zuciyar da take ƙwarzaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka ya Rasulullahi, ga ma a gabanka. Ya sayyadi ya Rasulullahi, khuz bi yadi, mali siwaka wala alwi ala ahadi, ya man yaqumu maqam alhamdi munfaridan lil wahid al fard lam yulad wa lam yalidi, inni idza massani daymun yurawwi'uni aqulu ya sayyid as-sadati ya sanadi. Anan muke, anan muka tsaya. Duk musiban da ta same mu, mukan zo gurin annabi mu tsaya, sannan sai annabi ya mana iso gurin Allah. Kuma muna roƙon Allah ya mana dan annabi. Wanda ya ce bai san taimakon annabi, Allah ya haramta masa. Wanda ya ce bai neman gudumawan annabi, Allah ya haramta masa. Wanda ya ce bai neman tallafin annabi, Allah ya hana masa. Allah ka kara martaban annabinka. Allah ka kara martaban annabinka. Allah ka kara martaban annabinka.
Allah ya walakanta Idrisu. Idrisu ya zagi annabi, Allah ya tozarta shi. Idrisu ya zagi annabi, Allah ya kaskanta shi. Idrisu ya zagi annabi, Allah ya karar da zuri'ansa. Idrisu ya zagi annabi, Allah ya masa kisan adawa. Idrisu ya zagi annabi, Allah ya masa kisan mutanen annabi Lutu. Idrisu ya zagi annabi, Allah Ubangiji kai kulikulun kubura da shi. Idrisu, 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 Allah ya tsine masa. Ba za mu bar nanatawa ba, kuma addu'o'in da muka baku ku ci gaba da bugawa, da mu da shi za mu ga waye Allah yake kishinsa, da shi da masu taimakonsa da masu goya masa baya, da waɗanda suka san gaskiya suka yi shiru, da waɗanda suka saka hannu suka yi walan keluwa. Ya Allah, ya Ubangiji, ka san su. To ya Allah, ka nuna martaban manzanka. Ya Allah, tun kafin a haifi ma'aiki kake ba shi kariya. Ka kaskantar da Abrahatal Ashram da ya zo zai taɓa ƙasan ma'aiki. Ka saukar da sura guda kana bayyana irin azaban da ka saukar musu. Wa amdar alaihim wa am tsairan ababil, alam tara wa arsala alaihim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum wa arsala alaihim tarmihim bi hijaratin faja'alahum. Ya Allah, ij'alhu ka asfin ma'kul, ij'alhu ka asfin ma'kul, ij'alhu ka asfin ma'kul. Ya mudabbiru dabbiruhu, ya mudabbiru dabbiruhu wa dammirhu wa anzil alaihi niqmatan wa azaban wa bala'an wa waba'an wa wakhaman wa faqaran wa jizaman wa barasan wa harikhu Allahumma bil jahimi wallaza wasu. Duk azaba Allah ka saukar masa, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Albarkan manzon Allah. Bijahi man baituhu fi taibatin haramun wa ismuhu qasamun min azamil qasami. Maulaya salli wa
sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim.
Ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, ya rabbi bil Mustafa balligh Waghfir lana ma mada ya wasi'al karim.
maqasidana. Allahumma salli wa sallim da'iman abada
ala habibika khairil اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
khalqi kullihim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Malam Ibrahim dan zaya, kada ka taɓa komi.
Aljaji.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shehu Junaidu, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya amshi addu'o'in da aka yi. Yanzu za mu sha diwani. Jama'a tsaya mana, musulmi kowa ba. Ko ya haƙuri, matan kalawa ɗaya ce. Dan zan tsaya ma da Allah ko ba amarya ce. Na. A Shehu Malam
Imam Shafi'i.
Al-Imam Shafi'i, Abu Idris Shafi'i, an haife ka bayan hijira shekara 150 ko? Nan da imama shekara da Abu Hanifa ce ya rasu shekara 100. Amma Maliku ya baka shekara 47.
40?
Da bakwai Maliku ya baka ba?
Ko 60.
Ala Ahmad, akwai lissafi.
Saboda haka jama'a, za mu saurare shi zai mana diwanin Shehu Ibrahim dan ɗan sassauta mana dan mun ji amma kowa gaba sai mu tafi kuma dama alwa'd ne wal wa'id ko ba gaskiya ba. Yanzu mun ji yadda abin yake, sauran kuma sassauta mana kawai Allah ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتأتي لنا بالظفر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله الله يا الله الله. الله الله يا الله الله. الله الله يا الله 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 يا الله الله. بليت بحب المصطفى الختم أحمدا. أي بليت بحب المصطفى الختم أحمدا. أبي الكون والأخلاق فرعا وماتدا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى. صليت بنيران اشتياقي يا أحمدا. ألقت به والناس في سنة الكرى. تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا. وزومت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا. ولكنني جليت قبل سباقهم وقلبت تبريز القرون لأحمدا. ألا يا رسول الله وارفع شكايتي إليك وحالي ما ترى الأبد سودا. فهاج وحاج المسلمين آخلته عليك فطفت النفس قرا مسلمدا. زمانية ألق الوجه غير مقدر. أروح وأغدو دائما لم أغمدا. أغادي سبوحا عند أبدال مرسلين. إيه ومن برسول الله لم يخشى المدى. تولى رسول الله أمري فلم يزال يصايدني داري فصرت ممجدا. وإن تناع المصطفى عين كيمياء فقد صار أزبا ما أمله تاودا. ولا نبئر كاسبا وأين آن. ولا نبئر كان سابا وأين آن. نقيل بآم بالروق صار مزبدا. وأبتك سلمان بشوق حبيبنا. ولا تتناحى لو ملات المجلدا. لأن الذين الأنبياء من خوارق به لها أرسل خيرا محشدا. كذاك كرامات لآل ولايتي. كذاك كرامات لآل ولايتي. فمنه أنيل ما أنيل ليحمدا. أيا بر يا كافي بجاه نبينا لترزق بيدا ما يروم وترشدا. لتكفي أن وقفنا الدار سيدي جميع شروري قد كديت وايدا. ومد صفاتي من صفاتي كسرمدا. وكمل لإرفاني وعلمي وسددا.
الله لا يا الله الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah jama'a, wannan shi ne al-Imam Shafi'i wanda tsakanin shekara 57 hijira. Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, a duniya da Allah kuma ya tsaya don Allah don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna neman emergency gudunmawar taimako, wani ba Allah da buƙatar taimako na gaggawa yanzu yanzu abin ya faru da aka muke neman taimako taro sisi
Yana so a masa dan ma'aiki.
Dan ma'aiki.
Yake so a masa.
Allah ya dan ma'aiki.
Kowa ya gwada soyayyarsa.
ba da A zazzaga da Allah, a zazzaga, a zazzaga taro sisi, a zazzaga. Na.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Assalamu alaikum. Insha Allah wannan karatu da za a ci gaba da yi a jibi za a yi a unguwar Harko, masallacin La'ila, wanda za su shigo ta sabon titin da gwamna ya yi na Shagari, gabar da masallacin Harko akwai lungu to wajen. In kuma za ka shigo ta karo digiri da transformer na biyu, yamma da gidan shugaban yan shi'a, masallacin da abu, insha Allah za su yi agaji ga wanda za su yi wa da unguwar Harko. Jibi masallacin La'ila.
Wannan shi naka ne.